Da zafi zafinta an gano kuskure a hukuncin da kotu ta, kuma a halin yanzu Gawuna shi zai biya Abba Gida Gida naira miliyan 1, kuma bugu da ƙari Abba Gida Gida shine nasara a kotu kamar da takardun kotu suka fita.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminta. Asirin shari'ar Kano ya tonu, inda aka gano Abba Kabir Yusuf shi ne ya yi nasara ba Gawuna ba, kamar yadda a yanzu haka bayan ɗaukaka ƙarar da Abba Kabir Yusuf ya yi, an ƙwace mulkin daga hannunsa an ba wa Nasiru Yusuf Gawuna, kamar yadda a yanzu haka asiri ya tonu a kan lamarin, duba da irin yadda Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba, ya sa wannan asirin ya tonu a tsakaninsu. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji dukkan abin da ya faru. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa Abba Kabir Yusuf shine ya nasara a zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi, inda kuma Nasiru Yusuf Gawuna ya bayyana cewa bai yarda da wannan nasarar tasa ba, hakan ne yasa ya shigar da ƙararsa kotu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, kotu ta bayyana cewa ta ƙwace kujerar gwamnan jihar Kano daga hannun Abba Kabir Yusuf ta ba wa Nasiru Yusuf Gawuna, inda Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙara, ita ma kotun ta ba wa Nasiru Yusuf Gawuna. Kamar yadda yanzu haka bayan kotun ta ba wa Nasiru Yusuf Gawuna, asiri ya tonu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka ga wannan bidiyon ka kalla.
Da zafi zafinta an gano kuskure a hukuncin da kotu ta yanke a satin da ya gabata, kuma a halin yanzu Gawuna shi zai biya Abba Gida Gida naira miliyan 1, kuma bugu da ƙari Abba Gida Gida shine nasara a kotu kamar da takardun kotu suka fita. Gurguje bara na muku bayani waɗanda ba sani ba, idan kotu ta yanke hukunci akan rubuta hukuncin a takarda, sannan a yi printing ɗin shi a fitar da kwafi ɗin. A gurguje, idan kun kula, Abba Kabir Yusuf a nan shine aka sa appellant, ma'ana kenan wanda ya ɗaukaka ƙara. Sannan kuma kun ga date ɗin 17th of November, sannan kuma ga stamp ɗin kotu. To karanta nan wajen, bara na muku zooming ku gani. Aka ce, "In the circumstances," a wannan yanayi, "I resolve all the issues in favor of the appellant and against the first correspondent." Ma'ana wanda ya kawo ƙara ya ci nasara, wanda a wannan magana Abba Gida Gida kenan. Sannan ya ce ya a gaba aka ce an yi dismissing case and therefore I find no merit, dismissed. Sannan kuma ana aka sa the sum of 1 million naira, wato naira miliyan 1 za a tsindima ta account ɗin Abba Gida Gida, wato in favor of the appellant, kun gani wannan, sannan kuma against the first correspondent. Wannan takardu dai kai tsaye da kotu suka fito, babu shakka. Wasu mutanen suna ganin da cewa fa sama ce ta aiki, domin ga abin da ke rubuce a takarda ga kuma hukuncin da alƙalai suka faɗa. Amma kuma wasu suna ganin da cewa wannan abin fa mistake ne, kuma babu wanda ya fi ƙarfin mistake. Amma a ra'ayin kuna ganin da cewa wannan za ta iya yiwa mistake ne ko kuma dai Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ga yadda wannan lamarin ya kasance, domin kuwa an ce Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba, Allah ya tona asirinsu, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma suna bayyana ra'ayinsu akan wannan abin da ya faru. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa sun bayyana cewa a zahirin gaskiya Abba Kabir Yusuf shi ne ya nasara a zaɓen da aka gudanar. Haka zalika wasu da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan abin da ya faru, duba da irin yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da ka saurara akan wannan asirin da ya tonu a tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna da kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf? Duba da irin yadda talakawa ma a yanzu haka suka fito suke bayyana cewa su Abba Kabir Yusuf suka zaɓa ba Nasiru Yusuf Gawuna ba, don haka babu yadda za a yi Nasiru Yusuf Gawuna ya mulke su. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan wannan abin da yake faruwa akan wannan kujerar da ake nema a ƙwacewa Abba Kabir Yusuf. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton? Kai wa kake gani ya nasara a zaɓen? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta, muna jiran amsar ka a ƙasan wannan bidiyon. Kai a ganinka, wa ya dace da ya zauna a kujerar gwamnan jihar Kano? Duba da irin yadda Abba Kabir Yusuf talakawa ne suka zaɓe shi, shi kuma Nasiru Yusuf Gawuna so yake ƙwacen mulkin. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. To mai sauraro, kada ka manta dai idan baka danna mana subscribing baka danna. Mun gode.